Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da asbahin ranar Talata, 9 ga watan Rajab, shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Janairu, shekara ta 2023 miladiya. Sunana Amina Tahir Muhammad Roskuwa, ga takaitattun labaran. Shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya Yakubu Mai Kyau a ranar Litinin Abuja ya nemi afuwar 'yan Najeriya kan abin da ya bayyana a matsayin gazawar lauyoyi wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansa na samar da hanyoyi don ci gaban ƙasar. Da yake jawabi a wajen wani taron tattaunawa na ƙasa da ƙasa da ƙungiyar da ta shirya, Mai Kyau ya ce galibin ƙalubalen da 'yan Najeriya ke fuskanta sun kasance ne sakamakon rashin kula da lauyoyi wajen samar da shugabanci da jagoranci ga jama'a. To a nan kuma ɗan takarar sanata mai wakiltar mazaɓar tsakiya Abdulsalam Abdulkarim Zaura, wanda aka fi sani da AA Zaura, a jiya Litinin ya gurfana a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Kano bisa zarginsa da laifin zamba na dala miliyan 1.3 da ake tuhumarsa da shi. An zargi AA Zaura da damfarar wani ɗan ƙasar Kuwait kuɗi dala naira miliyan 1.3, kuma an gurfanar da shi a gaban kuliya bayan kotun ɗaukar ƙara ta soke hukuncin da kotun ta yanke a baya da kuma wanke shi tare da bayar da umarnin a sake sauraron ƙarar. So a nan kuma mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce manufar rashin kuɗi za ta iya taimakawa wajen daƙile siyan ƙuri'u a babban zaɓe mai gabatowa. Ya bayyana haka ne a jiya Litinin a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja lokacin da ya karɓi baƙuncin tawagar ƙungiyar Tarayyar Turai masu sa ido kan zaɓen ƙarƙashin jagorancin Mr. Barry Andrews, babban jami'in sa ido wanda kuma ɗan majalisar tarayya ne a Turai. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta sanar da dawo da ayyukanta da ta dakatar da ayyukanta akan hanyar a kwanakin baya. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta sanar da dawo da ayyukanta daga Abuja zuwa Kaduna bayan da ta dakatar da ayyukanta akan hanyar a kwanakin baya. Daraktan ayyuka na NRC Niyi Ali a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin ya ce sake fara aikin ya biyo bayan karkatar da jirgin ƙasan da ya yi daga kan hanyarsa duk da daga tashar Kubwa a ranar Juma'a. Labaran da za mu karkare da shi kuwa, za mu in muka kewaya ƙasashen ƙetare, za mu ji cewa ƙasar Saudiya na shirin zuba jarin sama da dala biliyan 266 don samar da isasshiyar wutar lantarki da kuma faɗaɗa tashar wutar lantarki a ƙasar, a cewar ministan lantarki na ƙasar. Yarima Abdulaziz bin Salman ya ce nan da shekarar 2030 ƙasar za ta tabbatar da samar da ci gaba wajen zama gaba a ɓangaren samar da rarraba wutar lantarki. Duka-duka a nan ƙarshen takaitattun labaran ya zo muku a madadin Eta Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Amar Murtala Ibrahim, tare da ya uwa abokin aiki Khadija Ahmad Tahir, sai ni Amina Mamar Suka nake cewa mini lafiya.